Yanzu kuma batun wannan bawan Allah da yake trending a social media a halin yanzu. Ba zan sa muku bidiyon da ke trending nasa ba, amma zan muku bayani ne akan wani abu da ya faru da na gani wanda ya kamata a ce na yi magana akai. A nan da kuke gani, akan gwiwoyinsa yake a gidan gwamnatin jihar Nasarawa a gaban gwamna AA Sule, inda yake roƙonsa afuwar abin da ya aikata kamar yadda rahotanni suka ce. Kuma shi ma cikin bidiyon nasa da na gani ya tabbatar da cewa eh, yayi kuskure, yayi zagi. Bawan Allah da ya durƙusa ya je neman afuwa ne gidan gwamnati biyo bayan abin da ya faru na zagi kamar da yayi a social media. Sannan asalin sunansa da ake gaya masa shine Oscar daga jihar Nasarawa, an ce dan gwagwarmaya ne. Kan taƙaice muku tsawon bidiyon nasa, na ga lokacin da yake roƙonsa afuwa da ya yafe masa. Sannan ba wai yana roƙonsa ba ne irin cikin fuska normal yadda kuka sani, a'a, har yana kuka ma, yana ma kasa faɗin wata magana. Hakika duk wanda ka zaga, kai ko da ma ba shugaba ba ne, laifi ka aikata, matsawar ba abin da ya maka, matsawar shi ma ba zagin kai ba. Sannan kuma daidai ne ka je ka koma ka nemi afuwa matsawar ka gane cewa ka yi kuskure. Amma abin da zai baku babaki cikin bidiyon, duk da ya je neman afuwa ne lokacin da ake tsakar tattaunawa, amma strongly Abdullahi da Adamu da kuma former governor suka opposing din wannan neman afuwar da yake, ma'ana suka wance kalar da wannan neman afuwar da yake, suka ce sai ya fuskanci hukunci. So fa bayan wannan abin da ke faruwa ne fa shine bidiyoyinsa suke ta yawo a kafafen sada zumunta. So anan da ya hakika ba laifi ba ne idan mutum ya maka laifi ya nemi afuwa, in ka ga dama ka yafe mar, in ka ga dama ka ɗauki mataki na doka a kansa. To amma babban abin da nake so ne tsokaci aka shine bai kamata a ce a riƙa ɗauko bidiyon ana ta tambara shi, ana ta yaɗa bidiyon wurare wurare kusfa kusfa ba. Tunda shi ma wancan na zagin da aka ce yayi ya taɓa reputation ɗin wasu, ko kuma ce muku shugabanninsa, ba ganin sa muka yi ba. Saboda haka bai kamata wannan ma mu gani ba. Bayan muna da matsatsalu waɗanda suka dame mu gabaki ɗaya a Najeriya ma, ba ma iya wai yanki ba. Domin ita ya kamata a ce mu sa a gaba, ba don kuma domin mahukunta da duk wasu masu ruwa da tsaki da ya kamata a ce sun kawo sauyi da gyara domin al'umma ta zauna lafiya lau, ita ya kamata a ce muna kiraye kiraye domin ta san da wannan matsalar, a ga yadda za a kuma a gyara. Saboda haka roƙon da nake yi wa duka masu yin midiyan nan, masu yaɗe yaɗe ire-iren waɗannan abubuwa, dan Allah ku dakata da yaɗe yaɗen irin waɗannan abubuwan da ba su da wani muhimmanci. Domin yaɗawar ba wai kuna nema masa mafita ba ne. Wataƙila ya yi abubuwa na alkhairi sun fa irga ba a yaɗa ba, amma wannan da ke ya taɓa reputation nasa gashi ana ta yaɗawa. Inda har ta kai ta kawo ya zo ya durƙusa akan gwiwoyinsa yana kuka yana neman afuwa. A ƙarshe kuma na kira ga waɗanda yawa laifi, idan da yiwuwa a taimaka a yafe masa ɗin. Tunda har ya riga da ya fahimci ya yi kuskure, kuma kuskuren nasa ya tabbata, mutane sun san cewa ya aikata. A ƙarshe kuma ina kira ga shugabanni da dukkanin wasu masu ruwa da tsaki a halin yanzu duka Najeriya, sai dai addu'a. Domin wasu matsatsalun ma ni ina da yaƙinin har mu mutu ma ba lallai mu iya faɗo su ba. Saboda haka gwamnati ya kamata ta ko dawo ta fara sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma, ta ji me yake damun su, me kuma ya kamata a ɗauki mataki akai domin magancewa.